Arraba, Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo. Ni Rijiyar Lemo na yana min daɗi, ko mu sa da wani unguwa cikin Ghana Rijiyar Lemo, ita samun maluma bayan Allah. Allahu akbar. Alarama Ridwan ina yake? Ina alarama? Ko ya je shan ruwa ne? Bismillah. A yau kana kafe nan gani.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwana musulmi na wannan gari mai tarihi mai albarka, birnin Kumasi a cikin garin Ghana, ine mana sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci na Darul Hadis a wannan gari na Ghana don mu gana addini. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin bayin shi waɗanda zai wa rahma a dalilin wannan zama da muka yi. Ya ku yan uwa masu girma, abinda za mu tattauna a wannan takaitaccen lokaci gaba ce daga cikin ayoyin Alkur'ani. Faɗin Allah: "Wala tattabi'u khutuwati shaitan", kada ku bi hanyoyin shaitan. Allah ya yi wannan hani a cikin Suratul Baqara, ya yi wannan hani har wa yau dai a cikin Suratul Baqara, ya yi wannan hani a cikin Suratul An'am, ya yi wannan hani a cikin Suratul Nur. Shi ne gabar da za mu ɗauka mu tattauna. Tafarki na Allah maɗaukakin sarki, hanya ta zuwa aljanna, hanya ta zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, hanya ɗaya ce ƙwaya ɗaya tal. Duk wanda ya karkace mata to ya karkace. Allah ya ce: "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u."
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah madaukakin sarki ce: "Wa anna hadha sirati mustaqiman", hakika wannan shine tafarki na, shine hanya ta miƙaƙƙiya. Hanyar da manzon Allah ya zo da ita hanya ce farakal, lailu hariha, daranta da rananta duk ɗaya suke, la yazigu anha illa halik, ba wanda yake karkacewa ya bata sai wanda yake halakakke. Tabarkin da manzon Allah ya zo tabarki ne miƙaƙƙe, baya kaucewa, baya yin kwana. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa manzon Allah ya zana mana layi, yayi zane, da yayi zane a ƙasa, zane miƙaƙƙe, sannan ya zo gefe kuma yi waɗansu hanyoyi. Sai manzon Allah ya ce to wannan hanyar miƙaƙƙiya ita ce hanyar Allah maɗaukakin sarki, waɗannan kuma hanyoyi na gefe, to wannan hanyoyi ne na shaiɗan. A kowace hanya akwai shaiɗan yana kiran mutane zuwa gare. A kowace hanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai shaiɗan yana kira zuwa ga wannan hanya. A nan malamai suka ce hanyar da manzon Allah ya zana Waɗannan hanyoyi na gefe da manzon Allah ya zana sallallahu alaihi wasallam, ya yi su ne suna dab da wannan hanya, suna ɗosana da ita. Wannan yake gwada duk wasu hanyoyi da za su fito na shaiɗan, za a yi ƙoƙari a raɓa su da hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Dan me? Dan a ruɗi mutane, a kange mutane, a ja su zuwa ga abin da yake ba daidai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da Alƙur'ani. A bayanin da Dakta Abdulkadir Kazaure kafin ya sauka, ya yi mana bayani ko ya yi mana ɗan takaitaccen bayani dangane da Alƙur'ani. Wannan littafi da manzon Allah ya zo da shi, shi ne wanda yake jagorantar mu, shi ne wanda ya ƙunshi yadda za mu rayu, shi ne wanda ya ƙunshi umarni da hani na Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma a cikin rayuwarsa ya fassara wannan Alƙur'ani, ya yi mana bayanin wannan Alƙur'ani, ya yi abin da Allah ya umarce shi. Allah ce: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim."
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce mun saukan maka da azzikir, shine Alqur'ani, ya Rasulullah, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukan musu. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake bayanin Alqur'ani, shi yake fassara mana Alqur'ani. Shi yasa Alqur'ani akwai inda Allah ya yi umarni dunkulalle, manzon Allah ne ya zo ya fasa yayi bayanin shi. Allah ya yi magana a tsaida sallah a cikin Alkur'ani a wurare da dama. Ya yi magana a ba da zakka a cikin Alkur'ani a wurare da dama. Manzo Allah shi ya zo ya gaya mana, ya koya mana adadin wannan sallah da adadin rako'o'in da za mu yi da lokutan da za mu yi wannan sallah da yadda za mu yi wannan sallah. Duk wannan bayani manzon Allah ya zo da shi filla filla. Haka nan zakka, manzon Allah ya zo mana bayanin me ake fitar da zakka a ciki. Ana fitar da zakka a cikin dukkan abin da ɗan adam ya mallaka ne, ko ku akwai wasu nau'ika, akwai wasu abubuwa da su ake fitar da zakka? Sannan menene gwargwadon nisabi wanda in dukiya ta kai za a fitar da zakka? Manzon Allah ya mana bayani. Allah ya mana bayanin waɗanda za a bai wa zakka a cikin Alkur'ani. Haka nan a cikin Alkur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi mana bayanin yadda ake yin azumi. Manzon Allah ya yi bayanin Alkur'ani da magana, ya yi bayanin Alkur'ani a aikace, ya yi bayanin Alkur'ani ta hanyar tabbatar da aikin da wasu suka yi cikin sahabban shi. Wannan shi ake kira sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da haka manzon Allah ya yi mana bayanin wannan Alkur'ani. Sai ya zamana duk mai son shiriya to sai ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, alkitabu was sunna. Littafin Allah ya karanta shi, ya fahimce shi. Abdullahi ɗan Abbas yana cewa: "Takaffala Allahu liman qara alqur'ana wa amila bihi." Allah ya yi alkawari ga duk wanda zai karanta Alqur'ani, yayi aiki da Alqur'ani, Allah ya dilla fi duniya, ba zai bata a duniya ba, wala yashqa fil akhirah, a lahira kuma ba zai taɓe ba. Wannan alkawari ne na Allah madaukakin sarki. Sannan wajen fahimtar wannan Alqur'ani da aiki da shi, dole sai ka haɗa da bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da'awar sunna a duk inda take a duniya, zaka ga babban abubuwan da take dogara a kai alkitabu was sunna, Alqur'ani da sunna. To Alqur'ani da sunna kuma ana musu kyakkyawan fahimta ne akan yadda magabata suka fahimce su, akan yadda sahabban manzon Allah suka fahimta. Domin Allah yana cewa: "Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda."
الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع سبيل غير المؤمنين.
Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin.
ويتبع سبيل المؤمنين.
Nuwallihi ma tawalla.
ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ce: "Wa man yushaqiqir rasula", duk wanda ya saba wa manzon Allah. Kalimatu yushaqiqir rasula tana nuna mutum ya zama manzon Allah yana gefe, shi kuma yana gefe daban. Ma'ana ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama fi shiqqin wa huwa fi shiqqin akhar. Ya zama manzon Allah yana nan, shi yana nan, shine yushaqiqir rasula. Manzon Allah ya ce ai gabas, ya yi yamma. Manzon Allah ya ce a zauna, ya tashi.
Manzo Allah ya ce ayi tafiya, ya ruga, ma'ana baya bin abin da manzo Allah ya zo da shi. To wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, Allah ya ce nuwallihi wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma yabi wata hanya ba ta mu'minai ba, ma'ana ya kama wata hanya, hanyar da ba mu'minai suka bi ba. Da haka anan malamai suke cewa saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana haɗa da bin wata hanya ba ta mu'minai ba. Bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana haɗa da bin hanyar muminai. In dai zaka bi manzon Allah bi na gaskiya, to zaka zama kana kan hanyar muminai. In dai zaka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to zai zama kuma ka saba wa hanyar muminai. Suwaye muminai anan? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, ma'ana almajiransu da almajiran almajiransu da waɗanda suka biyo bayan su kan wannan tafarki. To Allah ya ce duk wanda zai bi wata hanya ba ta wannan ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta mai abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannama, mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira. Allah ya ce wannan tafiya ta yi muni, ko wannan makoma ta yi muni. Allah ya ce wa sa'at masira, wannan makoma ta yi muni. Abinda nake so mu fahimta a ayar, Allah ya yi maganar saba manzan Allah sai ya haɗa da saba wa hanyar muminai. Shi yasa in zaka fahimci Alkur'ani, ka fahimce shi a bisa doron yadda sahabbai suka fahimta. Wannan shi zai tsare mana abinda muke kan addini. Fahimtar Alkur'ani da sunna akan yadda sahabbai suka fahimta, magabata na ƙwarai, yana tsare wa mutane addini. Domin waɗannan ƙungiyoyi na addini da muke gani, tun daga lokacin da suka fara fitowa, kowace ƙungiya tana haɗa kanta da Alkur'ani da sunna. Idan ka samu ƙadariya, za su ce maka su mabiya Alkur'ani da sunna ne. Idan ka samu Shi'a Rawafid, za su ce maka suna bin Alkur'ani da sunna. Idan ka samu Mu'tazilawa, za su ce suna bin Alkur'ani da sunna. In ka samu Murji'a, za su ce maka Alkur'ani da sunna. In ka samu ma'ana waɗanda suke sauran ƙungiyoyi, duk wasu ƙungiyoyi da ka sani na addini. Amma ina ne ake samun bamban? Yaya kuka ɗauki Alkur'ani da sunnar? Yaya kuke fahimta Alkur'ani da sunna? Ko mu yanzu a nan a rayuwarmu da muke yau da kullum, za mu ga akwai ɗariƙu na sufaye suna nan daban-daban. To za ka ga waɗannan ɗariƙu kullum abin da suke da awabin Alƙur'ani da sunna. Mu ma kuma abin da muke cewa Alƙur'ani da sunna. To amma me yasa muke shan bamban? Wani sa'in ana shan bamban ne yadda suke fassara Alƙur'ani. Sai mutum ya zo ya ce maka abin da ya sa kaga ina zikiri, ina tsalle, ina ihu, ina dukan jikina, diffun wa mizmarun wa nagmatu shadini, famata ra'aita ibadatan bi malahi. To zai ce maka abin da yasa nake haka, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kaseera. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Sai ya ce maka Allah ne ya ce mu ambaci Allah ambato mai yawa, don haka wannan yana cikin ambatan Allah da yawa. Kun ga ya kawo aya, ya kaba hujja akan abin da yake. To sai mu kuma mu ce to wannan aya gaskiya ce, ba ma shakka akan ta, amma haka take nunawa? In ya ce eh, sai mu ce waye magabacinka wajen wannan fahimta? Domin sahabban manzon Allah su ne ajin farko a imani. Akwai ayoyin da ma Allah ya kira su muminai kai tsaye, kai baka shiga cikin wannan kalmar ba a lokacin. Su kadai ake nufi a wannan aya, wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين من مقاعد للقتال.
Wallahu sami'un alim.
سميع عليم.
Wannan aya mu'minina a cikin sahabban manzon Allah ake nufi. Wa iz gadawta min ahlika, ka tuna ya Rasulullah yayin da kai sammako ka fita daga gurin iyalanka, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana nuna wa mu'minan da suke tare da kai a wannan lokaci wuraren da za su tsaya su yaki. Su waye mu'minai a waɗannan aya? Sahabban manzon Allah. A wani gurin Allah madaukakin sarki yana cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة.
Allah ya ce laqad Tabbas hakika radiyallahu, Allah ya yadda, anil mu'minina, da mu'minai. Suwaye? Sai Allah ce iz yubayi'unaka tahta ash-shajara, yayin da suke maka mubayi'a a ƙarƙashin bishiya. Suwaye kenan? Sahabban manzon Allah. To sai mu ce maka tunda su ne mu'minai, ba shakka duk wani wanda zaka ce mumini ne bai kai su ba. Sai mu ce to ya suka binci wannan aya ta uzkurullaha zikran kasira? Sun taba haɗuwa suka kewaye suna tsalle, suna ihu, suna dira, suna tuma? Idan dai ba su yi haka ba, to ba haka ba ne ma'anar ayar. To sai ya ce min ya ayar take? Sai in ce ni ko zan gaya ma yadda ayar take. Ka yadda manzon Allah shine sayyiduz zakirina, duk wani mai zikiri ba wanda ya kai manzon Allah. Manzon Allah ya fi mu tsoron Allah, ya fi mu ambatan Allah. Nana Aisha radiyallahu anha, kamar da hadisi yake cikin Muslim, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Manzon Allah yana ambatan Allah a kowane lokaci. Kaga ashe shine sayyiduz zakirina. Sai in ce maka to in kana so ka yi amfani da waccan ayar, kalliya manzon Allah yi. Sai mu koma littafin hadisi, sai mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga zikiran da yake yi a cikin sallah. Manzon Allah zai ci abinci, ga abin da yake faɗa. In ya gama cin abinci, ga abin da yake faɗa. In ya fito daga gida, ga abin da yake faɗa. Idan zai shiga banɗaki, ga abin da yake faɗa. Idan za a kwanta bacci, ga abin da yake faɗa. In an ga wanda Allah ya jarraba, ga abin da ake faɗa. In ana yin ruwa, ga abin da ake faɗa. In iska ce ta taso, ga abin da ake faɗa. Ma'ana sai mu ga duk ga guraren da manzo Allah yake zikiri. Sai mu ce to wannan in kai zaka zama cikin azzakirin Allah kasiran wa zakirat, zaka zama cikin masu ambatan Allah da yawa. Kun ga kenan a nan za mu fahimci ayar da manzon Allah ya fahimta. Amma wani ya zo da wani abu daban, ko da wani adadi, ko da wata siga, ya ce in za ka yi zikirin sai ka kalli gabas, sai kana nishi, sai kana tsalle, ko ya ce in za ka yi zikirin sai ka kewaye kyalle, sai kana rangaje, kana rangaje, kana rangaje, ko ya ce in za ka yi sai ka yi kaza, sai mu ce to wannan in dai ba a kawo daga manzon Allah ba, to mu ba za mu ɗauka ba. In kuma ba a kawo daga sabon manzon Allah ba, to za mu bari. Domin kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam la tata'abbadu biha. Duk ibadar da sabon manzon Allah ba su bauta Allah da ita ba, to kada ku bauta Allah da ita. Misali na biyu, zai ce maka ina yin maulidi. Me yasa kake yi? Ce eh, Allah ne ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Sai ce maka Allah ne ya ce kul, ka gaya musu, bi fadlillahi, da falala Allah, wa rahmatihi, da rahmar Allah, fa bi zalika falyafrahu. Sai barin ciki da wannan. Sai ce kun ga manzon Allah ai rahma ne. Sai mu ce kware kuwa, manzon Allah rahma ne, dan Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan manzon Allah ya ce ana rahmatun muhda, ni rahma ce da Allah ya kyautata ga halitta. Ba ma shakka manzon Allah rahma ne, yana jin kan mutane da dabbobi da tsuntsaye kamar yadda aka ambata mana ɗazu. To amma wannan aya, waye fahimce ta a yadda ka fahimta? Waye ka ya mana wani sahabi, sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman ko sayyidina Aliyu ko Abu Huraira ko Abdullahi dan Abbas ko Nana Aisha ko Ummu Salama ko wani daga cikin sahabban manzon Allah, kai taho ma waɗanda suke almajiransu, manya-manyan almajiran, Sa'id ibn al-Musayyib, Al-Hasan al-Basri, Muhammad ibn Sirin da sauran manyan su, kai taho ma ƙasa, kai duro ma hakan su Imam Malik, wa ya fahimci wannan ayar da abin da ka fahimta? Idan babu, sai mu ce to ba ma'anarta kenan ba. Dan da ma'anarta ne da sun riga mu aikatawa. Dan babu wani abin da Allah zai ce na alkhairi da za su ja baya. Sahabbai rigaye rigaye suke wajen aikata alkhairi. To dan haka abin da nake so in ce, fahimta alqur'ani da sunnan manzon Allah a bisa hasken fahimtar magabata na kware, in kai wannan zaka tsare addininka daga fadawa cikin talalabiya, zaka tsare addininka daga fadawa cikin tabo, daga fadawa cikin kwata, daga fadawa cikin bid'a, daga fadawa cikin shirka. Menene zai kare ka? Shine abin da manzon Allah ya ga sahabbai, ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Sai manzon Allah ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajid. Manzon Allah ya ce duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa.
Dan haka manzo Allah ya ce ku riƙe sunnata, sai ce da sunnonin khalifofi na shiryayyu. Imam Shatibi ya ce ku duba yadda manzon Allah ya haɗa sunnar shi da sunnar khalifofin shi shiryayyu. Ya ce manzon Allah ya ce ku cije su da haƙoranku. To wannan ne sai ka samu kariya. To wannan shine tafarkin da manzon Allah ya zo da shi. Akan shi muke so mu rayu, akan shi muke so mu mutu, akan shi muke so Allah ya tashe mu, akan alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma, alqur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Yan uwa, kamar yadda manzon Allah ya ce, saɓani din ya shigo. Manzon Allah yana barin duniya, aka fara ganin saɓani ana ƙara tafiya yana ƙara girma. Aka zo a kashe Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Bayan kashe Sayyidina Umar, tafiya Sayyidina Usman ya karɓi khalifanci, yana yi shi ma aka zo a kashe shi. To daga nan abubuwa suka fara rincaɓewa, aka samu ɓangare biyu na musulmai suna rigima da juna, wanda manzo Allah ya ishara haka zai faru. Daga nan aka fara samun ƙungiyoyi na fitowa. Shi'a suka bullo, suka ce Sayyidina Aliyu ma shine imam bayan manzon Allah. Mu ba mu yadda ma da khalifancin Abubakar da Umar ba, mu bai yadda da khalifancin Sayyidina Usman ba. Ita na Aisha nan ta yi kaza, shi Talha ya yi kaza, Az-Zubair ya yi kaza. Da haka wannan aqida ta taho ta fara girma, tana tahowa har sai da wasu suka allantakar da Sayyidina Ali bin Abi Talib, suka ce Allah ne ma. Kamar yadda An-Nawbakhti cikin Firaqu Shi'a, malamin Shi'a ne ya kawo wannan, ya kawo waɗanda suka fara fito da aqidar raja'a, cewa idan mutum ya mutu zai dawo, Sayyidina Ali ma zai dawo. Yace su ne waɗannan mutane da suke tare da Sayyidina Ali masu da'awar su Shi'atu Ali ne. Tafiya ana tafiya, Khawarijawa suka fito. Khawarija suna tare da Sayyidina Ali, amma daga ba suka ce kai, mun gane ma ba kan daidai kake ba, kai kafar addini. Suka kafirta Sayyidina Ali, suka kafirta Sayyidina Muawiya, suka kafirta sahabban da suke tare da su, suka ce su ne suke kan daidai. Suka tsananta a cikin addini wanda manzon Allah da ba ya ba da labarin za su zo. Ka karanta as-sunna na Ibn Abi Asim, za ga hadisai da yawa da manzon Allah ya ba da labarin khawarijawa. Haka lamarin daga nan mu'tazilawa suka zo. Da haka abin da manzo Allah ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera, sai wannan saɓani ya zo. Shine abin da Allah ce wala tattabi'u khutuwati shaytan. Domin da hanyar da za ta raba ka da hanyar manzon Allah hanyar shaytan ce. Gwargwadon kuma yadda ta yi nisa ga shaytanci, gwargwadon yadda za ta raba ka da hanyar Allah. Don haka daga nan sai waɗannan suka fara fitowa. Cikin waɗanda suka fara fitowa akwai qur'aniyun, masu da'awar cewa alqur'ani kaɗai za a bi. Wanda bai sani ba sai ya ɗauka addini ne, dan zai ce ma ƙur'ani kaɗai za a bi, ai mu ba ruwanmu da sunna, mu ba ruwanmu da wani magana manzo Allah, alƙur'ani za mu bi tsantsa, shi Allah ya ce a bi. Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, da wani hadisi za su yi imani? Sai su fassara aya ba daidai ba, su fassara abin da Allah ya faɗa ba daidai ba, sai su ɗora mutane. Imran ibn Husayn, Allah ya ƙara masa yarda, sahabi manzon Allah, wata rana ya zo zai ba da hadisi, sai wani yake cewa da'una min hadha alhadith, ku ƙyale mu da wannan hadisi, inna ma nuridu alquran, mu qur'ani kaɗai muke so. Sai Imran bin Husayn ya kirawo shi, ce kai mai wannan magana zo. Yace kai da ire-iren ka masu cewa kada mu karantar da ko hadisi, in mun ce ku fito mana da yadda ake yin dawafi, Allah ya umarni da dawafi a cikin Alqur'ani cikin suratul Hajji, sai muka ce yi mana bayanin yadda ake yin dawafin, mutum zai ta zagayawa sai ya ji ta ina mutum zai fara, ta ina mutum zai kare, yaushe ake yi, guda nawa ake yi, za ka iya fito min da shi a cikin Alkur'ani? Sai ya shiru. Ya ce kai da ire-iren ka idan ce ka fitar min da adadin sallah a cikin Alkur'ani, za ka iya? Ya shiru. Ya ce to ku sani ya ku mutane, ku karɓa daga gare mu Musa habban manzon Allah, domin ba ma so mu ka muku canjin Alkur'ani, muna so mu ka muku bayanin wanda ya fi kowa sanin Alkur'ani. Kun ga ya fara tun a lokacin suka fara fitowa irin waɗannan mutane. Irin waɗannan mutane masu da'awa Alkur'ani za su bi, ba Ƙur'ani suke bi ba. Shi yasa in ka bi su a hankali a hankali suna karewa zuwa ga zandaka. Domin duk wanda ya ce Ƙur'ani kai zai bi, to zai kare zuwa ga zandaka, dan za ga ya daina sallah. Tun yana yi ya ɗauke zai zo ce ai ba ma haka ake ba. Tun yana alwala zai zo ce alwalan ma ba haka ake ba. Tun ana tsayuwa a yi ruku'u a yi sujjada zai ce duk ba haka ake ba. Sai ga ma ya zo yana wani abu daban.
Wanda ya saba wa dukkan abin da musulmai suka haɗu kai. Manzo Allah ya ce la tajtami'u ummati ala dalala, al'umma ta ba ta haɗuwa akan bata. Ya za dukkan al'umma ga yadda suke ibada, kai kai ta kai kaɗai. To in ka bi sai ga mutum ya koma zuwa ga zindikanci. Kuma ina magana bin Alqur'ani wanda ya ce ba zai bi manzon Allah ba? A cikin Alqur'ani Imamu Ahmad, Imamu Al-Ajurri da Imamu Ahmad da sauran malamai suna cewa Allah ya umarni a bi manzon Allah, a bi sunnan manzon Allah ta lafazi daban-daban guri 30 da wani abu a cikin Alkur'ani Allah ya umarni da bin manzon Allah. Sai ce to ai mu mun yarda da manzon Allah, muna bin shi, amma mu wannan maganganu ne ba mu yarda da su ba. Ta ya za ku ce ga wani Bukhari? Ta ya za ku ce ga Muslim? Sai mu ce to shikenan, ka yarda da manzon Allah? Eh. To manzon Allah a halittarsa mutum ne. Manzon Allah mutum ne kamar yadda Allah ce kul inna ma ana basharun mislukum. To tunda manzon Allah mutum ne, ina maganganun shi? Manzon Allah dai yana magana ko baya magana? Ya tafiya, yana zama, yana sallah, ina ayyukan shi? Kai yanzu da kake rayuwa kai ɗin nan, muna jin almajiranka suna cewa malam ya ce kaza, malam ya ce kaza, ko a wa'azin shi ko a karatun shi ko a kaza. Shi manzo Allah bai da irin wannan maganganun ko baya magana? In yana yi tana ina? In akwai ta to ita ce muke cewa ita ce sunnan manzo Allah, ba wani abu daban ba. Kaga ba zai ce manzo Allah baya magana ba. In ya ce yana yi to ina magana? Ai ita ce Alqur'ani. Kace ah, Alqur'ani ai zancen Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Kun ga ana Allah ce
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, in wani cikin mushrikai ya nemi kusanci da kai, makotaka da kai, ya Rasulullah, fa ajirhu, ka bashi mafaka, hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji zancen Allah. Alqur'ani magana Allah ne. Da haka nuna mana maganganun manzon Allah. Dole manzon Allah yana da maganganu. To waɗannan maganganu su ne Bukhari, su ne Muslim. Zai iya ce maka a to ai Bukhari ɗin nan ba annabi ba ne, a ba sahabi ba ne. Mu ce ƙwarai kuwa, an haifi Bukhari shekara ta 164 bayan hijira. To shi ne zai zo ya rubuta mana abin da manzo Allah ya faɗa? Mu ce eh, ai ya rubuta ne ala ilmin walaysa ala jahlin, akan ilimi ya rubuta. Ta yaya ya rubuta shi? Ya rubuta ne daga wanda ya ji, shi ma daga wanda ya ji, shi ma daga wanda ya ji, har zuwa kan manzon Allah. Kuma manzon Allah ya ce tasma'un wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Haka manzo Allah ya gaya wa sahabbai cikin hadisin da Imam Abu Dawud da Imam Ahmad suka rawaito. Manzo Allah ya ce za ku ji magana ta, kuma za a ji a gurinku, kuma za a ji a gurin wanda ya ji a gurinku. A wata riwaya manzo Allah ya ce naddara Allahu ra'an, Allah ya kwarzanta ya haskaka mutumin da sami'a maqalati, da ya ji magana ta, fa hafizaha ko fa wa'aha, ya kiyaye wannan magana har ya je ya isar da ita ga wani. Da haka Bukhari ya ji hadisi ne daga wanda ya ji. Waye wanda ya ji? Malamin shi, kama Al-Humaidi Abdullahi bin Zubair, kama Abdullahi bin Maslama Al-Qanabi, Abdullahi bin Yusuf At-Tinnisi da sauran manya-manyan malamai Imam Bukhari. Su kuma wa ya gaya musu? Malaman su. Su kuma wa ya gaya musu? Malamin su, har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Bukhari yana da hadisan da tsakanin shi da manzon Allah mutum uku ne rak. Dan haka da haka ilimin ya zo, kuma gashi nan, kuma waɗannan mutanen sanannu ne, an rubuta tarihinsu, ba wai ƙirƙirar su aka yi ba. Duk malamin da kaji ana cewa Bukhari yana cewa haddasana fulan haddas, wannan malamin da kaji akwai tarihin shi a rubuce. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Da haka ba wai kurin da ka rubuta ba. To ai mu muna ganin hadisin yana karo da Alqur'ani. Ta yaya yana karo da Alqur'ani? Kawo hadisin da ya karo da Alqur'ani. Imam Ibn Khuzaima, Imam al-A'imma, lokacin rayuwarsa yana cewa duk wanda yake da awar hadisi ga hadisi yayi karo da Alkur'ani ya kawo, zan mai bayani ya gane ba karo ba ne. Da haka suka ce in ka ga hadisi ka ce yayi karo da Alkur'ani, to akwai abin da ya faru. Ko dai hadisin ya inganta, dan haka ba karo ya ba, kai ne kai karo a cikin kwakwalwarka. Ko kuma hadisin bai inganta ba, to ba magana ka ɗauko rarraunan hadisi ka ce yayi karo da Alkur'ani.
Da haka ko dai kai ne kai karan baka fahimta ba, sai kuma gurin malamai su fahimtar da kai. Imam Ibn Qutayba yana da littafi akan wannan, Mushkilil Asar. Imam Shafi'i yana da littafi akan wannan. Imam Tahawi yana da littafi akan wannan. Malamai suna da rubuce-rubuce da aka yi. To da haka kai ne baka fahimta ba, sai ka koma. To da haka babu wata da'awa, babu wani addini da zai tafi ba tare da sunnan manzon Allah ba. Dole ne in za ka yi addini sai ka haɗa da sunna, in ba haka ba, ba addini za ka yi ba. Daga cikin karkatattun mutanen da suka fito wanda bin hanyar su bin tabarkin shaidan ne, akwai wanda muke faɗa Shi'a. Waɗannan mutane aƙida ce da ta fito take tafiya tana ƙara yaɗuwa, tana ƙara buɗuwa har ta kawo yadda take kai. Za ga akwai miyagun aƙidu, mafi girman aƙidarsu wadda akan ta suka gina komai shine imama. Duk addinin Shi'a kaf gaba ɗaya ya ginu akan imamanci, cewa sai ka yi imani bayan manzon Allah to Sayyidina Aliyu ne. Wannan in ma baka tafi zuwa ga gulat ba, gulat waɗanda suka wuce gona da iri a cikin su, su suna cewa Sayyidina Ali ma shine annabi, wal ma suna cewa shine Allah. To amma in ka dawo irin wanda muke tare da su, Shi'a Imamiyya, Isna Ashariya, Ja'fariyya, za ga gaba ɗaya da sauran firak na shi'o'i da suka biyo baya, za ga suna gina ne kan imamanci. Akan imamanci suka kafirta duk sahabban manzon Allah, suka ce sun zalunci Sayyidina Aliyu. Dan me an ce zama khalifa bayan manzon Allah? Suka ma'ana taɗe shi, suka kange shi, suka kare shi, suka zaɓi Sayyidina Abubakar. Da haka wannan abin da suke sun yi ridda. Yana na riwaya cikin Alkafi cewa dukkan mutane bayan manzon Allah ridda suka yi sai guda uku, a wata riwaya sai guda bakwai. Wannan addini na ɓata ne. Da haka daga cikin munin aƙidinsu akwai zagin sahabban manzon Allah. Mu kuma duk wanda zai zagi sahabban manzon Allah to ba kan addini yake ba, domin sahabban manzon Allah su suka zauna da manzon Allah, su suka ji gurin manzon Allah, su suka rayu da manzon Allah. Manzon Allah ya aura daga gare su, kuma sun aura masa shi ma, kuma sun aure nashi. Sayyidina Abubakar, manzon Allah ya auri yarsa na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Matar da aka sauka da hotonta daga sama, Jibril ya zo da hotonta original kenan, aka ce wannan matar ka ce. Tun tana karama manzon Allah ya aure ta. Manzon Allah ya auri yar Sayyidina Umar, Hafsa as-sawwamatul qawwama, mace mai yawan azumi da kiyamar laili. Da manzon Allah ya sake ta, mala'ika Jibril ya sako ya ce Allah ya ce kamar yadda ita fa innaha sawwamatun qawwama, mace ce mai yawan azumi da yawan sallar dare. Manzon Allah ya ɗau yarsa ta cikin shi ya ba Sayyidina Usman, ta mutu ya ƙara masa. Kaga ma'ana shi ma sirki ne na manzon Allah. Sayyidina Ali shi yake aure da Fatima. Fatima kuma aka ce Fatima din musulmi ya san wace ce hiya ita, hiya bintu man, hiya zawju man, hiya ummu man, man za yusawi fil anami ulaha. Waye kai daukakar ta cikin mutane? Amma abuha fa huwa ashrafu mursalin Jibril bit tauhid kad rabba. Babanta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ƴaƴanta Al-Hasan da Husaini, mijinta Sayyidina Ali bin Abi Talib. Duk waɗannan khalifofi guda huɗu, waye wanda bai da alaka da manzon Allah? Waye idan ya zo ba zai shiga gidan manzon Allah ba? Sayyidina Abubakar in ya zo zai shiga gidan Nana Aisha dan ƴarsa ce. Sayyidina Umar in ya zo zai shiga gidan Nana Hafsa dan ƴarsa ce. Sayyidina Usman in ya zo zai shiga gidan manzon Allah dan sirkan shi ne. Haka nan Sayyidina Ali in ya zo zai shiga. Waye wanda ba dan gida ba? Idan wani ya zo ya raba mana su sai mu ce a'a, ba za su rabu ba. Dan Allah ta yi Muhammadur Rasulullah, sai ce me? Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari.
رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Na'am, Allah ce ruhama'u bainahum, masu jin kai ne tsakaninsu. Shine abin da muke gani tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali. Shine abin da muka sani muke gani tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da sauran iyalan gidan manzon Allah. Shine abin da muke gani tsakanin Sayyidina Usman da iyalan gidan manzon Allah. Shine abin da muke gani tsakanin dukkan sahabban manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, cewa ruhama'u bainahum. Kai ne yanzu kake kirkiro waɗannan maganganu na ƙarya, ko ka ɗauki magana ta gaskiya ka juya ta. Da haka duk addinin da za a ce ba sahabbai, wannan ba addini ba ne. Dan sahabbai su ne waɗanda Allah ya yaba a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Duk ayar da Allah ya yabi muminai, to sahabban manzon Allah su ne ajin farko, ko kaki ko kaso. Duk ayar da Allah ya yabi muminai, ya ce muminai sun yi wani abu ko ‘yan aljanna sun yi kaza, sahabban manzon Allah su ne ajin farko a cikin wannan aya.
Sannan ka dawo ayoyi daban-daban daban da Allah ya ambace su. Sannan ka dawo hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi darajar su. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa man kana mustannan falyastanni biman qadimat. Duk wanda zai yi koyi, to yi koyi da wanda ya mutu. Fa innal hayya la tu'man alaihi alfitna. Wanda yake raye ba ka da aminci, zai iya karkacewa. Da haka in kana so ma kai koyi, to kai koyi da wanda ya mutu, ma'ana wanda ya mutu kan imani da takawa. To dan kada wanda ya ce a shehu na ya shiga, sai ce ulaika ashabu Muhammadin, sahabban manzon Allah nake nufi. Yace kai koyi da su. Fa innahum kanu abarra hadhihi al-umma, sun fi kowa biyayya a cikin wannan al'umma. Wa a'lamaha ilma, sun fi kowa ilimi cikin wannan al'umma, sun fi kowa gudun kaucewa hanya a cikin wannan al'umma. Yace to duk wanda zai koyi, koyi da su. Da haka Imamu Ahmad, Imamu ahli sunnati wal jama'a, cikin littafinsa Usuli Sunna yana cewa abin da yake sunna a sunna at-tamassuku bima kana alaihi sahabatun nabi sallallahu alaihi wasallam, roƙo da abin da sahabban manzon Allah suke kai. Da haka ya ce in kai wannan, to kana kan abin da yake na sunna. Da haka ya ku yan uwa, duk wani mai kafar alade, duk wani karkatacce da zai ce ku zagi sahabban manzon Allah, da zai ce kada ku kula da su, da zai ce ba mutanen ƙwarai ba ne, shine ba mutumin ƙwarai ba ne. Kada ku saurare shi, kada ku bi shi, ku koma ku amsa kiran Allah madaukakin sarki. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka yi imani.
الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku zama ku ji ku kiyaye dokokin Allah, ku zama tare da masu gaskiya. Allah ya kasa mutane gida uku cikin Suratul Hashr. Yayi bayanin almuhajirun, yayi bayanin al-ansar, sai ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka biyo bayan su. Sai Allah ya ce yaquluna, suna cewa rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta mana. Wannan su ne kaso na uku. In baka cikin almuhajirun, baka cikin al-ansar, to ka zama cikin allazina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ka zama cikin wannan gidan. Idan ka fita daga wannan gidan, to ka kama halaka. Daga cikin fanɗararru, daga cikin hanyoyin shedan, akwai irin hanyoyin Abdul Jabbar. Hanyoyin wace hanya ce? Hanyar da za a ɗauko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ruguje su da ka ba ilimi. Shi ilimin hadisi da kuke gani ilimi ne tsayayye, ilimi ne tatacce da Allah ya wannan al'umma da shi. Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala yana cewa daga cikin abin da Allah ya keɓance wannan al'umma da shi, ilimin hadisi. Al'umman musulmi mu ne kadai har yanzu muke da tiryan tiryan sanadi wani daga wani harkar manzon Allah. Amma ya ce da za ka sami Ibnu Hazmin, yana cewa da za ka samu mission, ma'ana Kirista, ko ka samu Yahudu, ka ce ku gaya mun magana ɗaya ku dangana ta zuwa ga annabinku, ba za su iya ba. Da sun tafi za ta yanke, za ta je kan wani ta yanke. Amma har a nan garin ba na shakka, ba na kafara in ne rantsuwa, akwai da yawa mutane da za ka same su ka ce kai, karatunka na Alkur'ani, gaya mun wanda ya karantar da kai, zai ce malami na wane. Waye karantar da shi kuma wane, waye karantar da shi wane, ya ɗauko ma ijazar shi ta Alkur'ani tiryan tiryan hakkan sabon manzon Allah, hakkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yau ana da ijaza ta Alkur'ani, har gobe ana bayarwa. Ta hadisai ma tana nan ana bayarwa. To da haka al'umma ilimi ne da yake mai tsari, ba ilimi ba ne da ka ba ya kuna aka kirkire shi ba. Ilimi ne da ya kafu tun karni na farko, tun sahabban manzon Allah su suka fara kafa asalin wannan ilimi. Yana tafiya yana karuwa, sai Imamu Malik suka zo, sai Imamu wanda suka biyo ba su irin su Imamu Bukhari suka zo. Imam Muslim yayi muqaddima doguwa kan abin da ya shafi ilimin hadisi. Imamu Tirmidhi cikin littafin sa Al-Ilal yayi bayanin abin da ya shafi ilimin hadisi. In ka ɗau littafin Sunanin Nasa'i, wannan Almujtaba, za ga yadda yake bayani ilimin hadisi a aikace. Da haka ilimi ne da yake kurin mutum zai sha koko ba, ko ya ci gyaɗa marau marau, kurin ya ce wannan hadisi karya ne, wannan hadisi ai ba haka ake yi ba, ma haka za turadul iblu ya sa'adu, ba haka ake yi ba. Ilimi ne da yake da matakai. Imam Suyuti yana da alfiya ta ilimin hadisi baiti 1000, baiti 1000 da ya zana ya bayanin hadisi sahihi.
Ya yi bayanin hadisi hasan, ya yi bayanin hadisi da'ifi, da'ifin kuma aqsam nashi, mursal, mu'dal, munqati, maqtu, duk ya bayani kala kala. Ya zo kuma ya faɗa abin da ya shafi turuqut tahammul kamar yadda malaman hadisi suke faɗa, ya faɗa abin da ya shafi aljarh wa ta'dil, ya faɗa abin da ya shafi al-ilalu, ya bayani. Kafin shi Imamul Iraqi shi ma yana da alfiya, shi ma baiti 1000 akan wannan fanni na hadisi. Kai ba ma su ba, malamai baya baya irin su Abdullahi bin Fodi su ma sun rubuta littafai akan abin da ya shafi wannan fanni. To duk wani wanda zai zo yau ya ce zai tace hadisan manzon Allah amma ba zai fita barkin magabata ba, to kar yake ba hadisan manzon Allah yake so take ba. Wannan bawan Allah zama yake yi ya ɗauki littafan waɗanda suke makiya addini, waɗanda suke ‘yanci ranar addini, ko dai tatattun ‘yan shi'a da kakku, ko kuma ya samu a ‘yan duniya ilmaniyun, ‘yanci ranar addini, orientalist, waɗanda addinin gaba ɗaya ma ba musulmai ba ne, sun karanta addini don su cutar da addini, sai ya ɗauko irin shi ba su, sai ya zo yana yaɗawa, sai ya zo yana yaɗawa. Idan ya karanta hadisi sai mai mummunar fassara, sai ya murguɗa shi. Ya za a yi mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina da buƙata a gurinka. Sai ka ce ana abin da take nufi manzon Allah ya biya mata buƙatar ɗa namiji da mace. Ta ya za ka yi wannan fassara? Kullum dan ta ce inna ilayka haja, ba za ka kalli ƙarshen hadisin ba, ba za ka kalli farkon hadisin ba, ba za ka kalli fassarar malamai ba. Ta ya za a yi wannan ya zama kuma shine abin da malamai suke nufi? Bayan hadisin yana gwada abin da ya zo a cikin kuma sun je sun gana da manzon Allah. Riwaya a cikin Musnad na Imam Ahmad ta yi bayani da Sahih na Ibn Hibbana yadda suka je su gana, ta faɗa masa abin da take so, daga baya kuma ta zo ta bi. Kuma riwaya ma ta nuna ba keɓancewa aka yi irin keɓancewa ta yadda ba kowa a tare da su ba. To amma sai zo ya murɗa, sai ce haka manzon Allah ya faɗa, haka yadda wannan hadisi. Sai ya ɗauki hadisin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kewaye mata shi ɗaya, sai ce anan an zage manzon Allah. Ya za a ɓaci wannan a dangane da manzon Allah? An ambata ne dan manzon Allah mai shari'a ne, ana ambata ne dan mai koyi. Ni yanzu ko kai ko wani wanda ba kai ba baya buƙatar mu san me yake a cikin gida, baya buƙata, dan ba a ɗora mana mai koyi da shi ba ɗani da ɗani. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ce hakika kuna da abin koyi fi rasulillah, dangane da manzon Allah. To ya za mu yi koyi? Dole sai an gaya mana abin da yake. Wannan yasa ake gaya mana mai manzon Allah yake. Idan bacci yake ana kallo ana ji, sai a gaya mana yadda yake. In manzon Allah ya shiga bayi, sai a ce manzon Allah ya shiga bayi, da wace kaba ya shiga, me ya faɗa, sai a gaya mana. Manzon Allah ya yi kaza saboda me? Saboda mu kwaikwaya. Da haka ba wai ana faɗa ba ne don a ci zarafi ko don a ɓata, amma kai da ni ba buƙata, tunda ni da kai ba waɗanda aka ce a bi mu ba ne a yi koyi da mu. Za a yi koyi da mu in mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In mun bar tabarkin manzon Allah, barin mu za a yi. To da haka sai suka dato wannan abu dangane da manzon Allah. Sannan kuma ashe ba kamala bace ga ɗa namiji a ce yana iya gamsar da iyali, kamala ce. Babu abin da babu na kaso a ciki, bal abin da yake na kaso a ce ga namiji rago, ga namiji yana neman abin da zai sha, ga namiji yana kaza, sai a ce wannan rago ne. Abin da ake kamala ce. Shi yasa hatta Alqadi Iyad wanda ya rubuta Ashifa ya kawo wannan hadisai kuma ya tabbatar da su. Amma sai wani kurin yau yana zaune ya sha abin da ya sha, sai ya ce ai wannan cin mutuncin manzo Allah ne biyar. A haka fa yake bin hadisan. To wannan karkatacciyar hanya ce, ba haka ake wa hadisan manzon Allah ba. In za ka bi tace hadisi, bi hanya ta ilimi, ka yi bayani. In ka ce hadisi bai inganta ba, faɗi dalili na ilimi, sai ka faɗa. In ka karanta tarihi za ga irin su Shu'ba ibn Hajjaj al-Ataki, Abu Bistam, tafiya ita wata da watanni ya ji ana karanta hadisin, ya ji kai hadisin nan bai inganta ba. To amma ya zai iya bayani? Dole sai ya yi bincike. Zo ya same karanta, ce kai, wa ya gaya ma wannan hadisi? Sai ce mutumin da ya gaya hadisin yana Makka, shi kuma Shu'ba yana Basra. Tafiya tsakanin Makka da Basra tafiya ce doguwa. Shu'ba ya fito ya kama hanya, ya kama hanya, ya kama hanya, sai da ya je garin Makka dab da lokacin aikin haji. Ya je ya samu mutumin nan da aka ce shi ya faɗa hadisi. Ya ce kai ka faɗi wannan hadisi? Ya ce eh. To wa ya gaya maka shi? Ya ce wane ne ya gaya min yana Madina. Kaga yanzu tafiya ta koma Madina.
Ana gama aikin haji, Shu'ba ya kama hanya ta Madina. Ya je ya samu wanda yake a Madina, Sa'ad bin Ibrahim, ya ce kai ka faɗi hadisi kaza? Ya ce eh. Kai wa ya ga maka? Ya ce wanda ya ga hadisin yana garin ku can Basra. Yayi kwana ya dawo Basra, ya samu wannan ya ce kai Ziyad, kai ka ji wannan hadisi? Ya ce eh. Kai kuma wa ya ga maka? Wane daga wane daga wane. Shuba ya ce wannan hadisin yayi sama yayi ƙasa, dammiru alaihi la aslala, ku aje shi bai da asali. Mahallin shahid anan, ka dube da ya zagi yadda ya tafiya, da haka sai gano hadisin. Da haka sai ka zo da ka'ida, amma ba rana guda ba kullum ka ce wannan hadisi ya saba aya. Sannan abin takeici ka dinga fassara hadisan manzon Allah fassarar gatari, ka ɗauko ga aya ga abin da lafaz ya ce ka fassara shi da wani abu daban. To amma alhamdulillah, da ran da lafiyar mu mun ga yadda Allah ya kasanta shi. Mun ga duk bayan ya gama kukurin, na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni, ba haka yake faɗa ba? Ya fito gaba gaɗin, ya yi kaza, ya yi kuri, yana cewa wannan mas'ala in na zo tattauna ta, ko Ibn Taimiyya ko Muhammad bin Abdul Wahab ko waye, da rayayyunsu da aljanunsu da mutanensu da duk ya gama, sai da Allah ya ɗaga shi koli. Hikima ta Allah, duniya ta san cewa mai kuri ne, mai cika baki, sai Allah ya ce dawo ƙasa, sai Allah ya jeho shi. Sai gashi an zauna, ka ce a cikin Sahihi Muslim hadisi na 1365 auren da manzan Allah ya da matar shi kaza yi mata, ka faɗi nambar hadisi, ka faɗi babi, ga Sahihi Muslim buɗe karanta mana. Fa buhital ladhi saboda ba da ilimi ba, amma da ilimi ne ai da zai buɗo ya karanta. Yo akwai abu mai sauƙi ma in banda dai dama ƙarya ce, ita kuma ƙarya ƙarya ce duk inda take. Akwai abu mai sauƙi irin a faɗa ma nambar hadisi, a faɗa ma babi a Muslim, yadda ya faɗa Sahihi Muslim hadisi na 1365, babu fadli itaqir rajuli amatahu thumma yatazawwajuha. Ga babi, ga namba, ga sunan litta, buɗo karanta. Ai minti 10 ta yi kaɗan. Kaga in ba wannan ba, a minti 10 za ka iya wannan ba, a minti 5 za ka iya wannan. To wannan ba komai bane na mana hanyarsa tana cikin khutuwati shaitan. Dan haka muna kira ga waɗanda har yanzu suke makalkale da wannan mummuna hanyar, suna cin mutuncin hadisan manzon Allah, suna zagin Bukhari. Inda kai ka san waye Bukhari aka ce ka zage shi, ba za ka zage shi ba. Ƙasa nawa ya zagaya gabanin ya rubuta wannan littafin? Shekara nawa ya ɗauka yana rubuta littafin? Ibn Hajar sai da ya shekara 20 da wani abu yana sharhin littafin. Ka karanta ga littafin shi Fathul Bari. Da haka ilimi ilimi ne. In kana son ilimi ka nemi ilimi. Al-ilmu in talabtahu kasiru wal umru an tahsilihi qalilu. Ilimi in ka neme shi yana nan da yawa. Imam Zahabi ya ce ilimi Allah ya zuba shi a bayan ƙasa a gurin al'umma, amma ka zo rana guda kai dinga yi wa hadisan manzo Allah irin wannan, ba wannan ba shine tabarki na gaskiya ba. Ba yadda in aka raba ka da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad, Sahih na Ibn Khuzaima, Al-Mustadrak na Imam Al-Hakim da Sahih na Ibn Hibbana da sauran littafan hadisi, aka ce dukkan wannan malaman ƙarya suke yi, hadisi kaza ƙarya ne da ka, to an ɗauki addinin ka an jefa ma cikin shakka, an jefa ma cikin addinin ka cikin ɓanna. Ƙarshe mutum zai rasa yadda zai bautawa Allah maɗaukakin sarki. Na ji hucin mai lokaci a bayana, ina ga lokaci yayi, a nan zan dakata sai Allah ya kai mu wani lokaci na gaba insha Allah ta'ala. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan haɗuwa ba ita bace farko, Ubangiji ya sanya ma'ana ita ce ba ita bace ƙarshe nake son ci. Allah ya sanya ba ita ce ƙarshe ba. Allah ya haɗa mu a nan ko a wani guri a cikin wannan gari ko a wannan ƙasa a wurare a lokuta da dama. Duk da yanzu alhamdulillah duniya ta zama abu ɗaya. Duk inda ake karatun wannan markazi na Darul Hadith, kai ga ce a Kano yake, duk inda ka leƙa Malam Anas ne yake bayani, ko ina gashi nan alhamdulillah. To wannan ma wani abu ne da muke amfanuwa da shi. Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi, ya dora mu akan tabarkin gaskiya. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin, wa arju an tansarifu rashidin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allah saka da malam da alkhairi. Kun ji shi ba kamar su ne ba ne ko? An kana kallon TV shi kamar wanda gaske ne. Kun gan da yake sai ga in muka bar shi ya ba da karatu, ya bayar, ya bayar, ya bayar, ya bayar har da safe, kuma sauran karatun na na bayan Allah. Wannan baka samu ko ina shi wurin maluman sunna. Wallahi in ba don da'awan sunna ba, da West Africa musulunci ya bace sau. Don wani abu ko kwanan su da mu yi ta yi, ga ta nan, ga ta nan, ku da ta muku. Wani ya taba wata itace ta bushe, ya doki hannunsa ya nemo wasu, wasu da su nutse cikin ruwa, ya fito da shi don Allah. Ko a sini Indiya ma an bar wanga bayan Allah. Amma da malam ya saya bayan Allah, shi ka ji qala Allahu, qala Rasulullah, qala Allahu, qala Rasulullah. Duk wanda suka yi hidima addinin ga su malam ya ta karanto muna. Don Allah shi ya ce maka wanke kan gaskiya. Haba, kai ma ka yi smart mana. Kai da ka saura gosulo. Mu dai mun ga ba mu taba ga manzon Allah ba, da ya ga wace wani ya bi ni, da ya ga wace wani bai bi ni ba, ya bi wani kato ne, shi kuma bai da kowa wanga rana bayan Allah. Bayan Allah. Ga karatu. Yau ma kamar kar a je a yi kwana. Ko ba haka ba? Don maluma ana ta zuba mana karatuttuka. Amma ni abu guda ke ban sha'awa, wallahi. Malamin mu Malam Anas, Allah saka mana alkhairi. Don Allah da kuka ji karatun malumman ga, da irin karatu da malam ke karantar da mu, akwai karo? Akwai bambanci? Sunna dai ne kurun bayan Allah. Ko? Kullum malam na muna batun sahabban manzon Allah, batun manzon Allah, batun hanyar da za a bi a samu dace, ko ba haka ba? Malam bai karanta da mu game da Shi'a ba? Bai karanta da mu game da akidu na karya ba? Ba shi no malam ya zo ya karantar ba? To alamun dace kenan bayan Allah, wuri dai aka doko wallahi. To bayan Allah, wai haski ya kai gaban goshi ko? Don yau akwai Hausawa sosai tare da mu. Ko da ke Hausa na Najeriya ne mu ji, amma na Kumasi muna ji, mu kuma muna da namu Hausa. Muna fahimtar juna, ko ba haka ba? Na Kumasi mu kuma mun yi mu rubuta littafi. Bayan Allah, gabanin malam ya taso, yau lokacin tafsiri malam ya muna magana game da wani yaro. Yaro ne kankani, shekara 1 da kaman wata na watanni. In kaga kafan shi nan bayan Allah, ruwan zafi ya zubu tun kataran shi har kafan shi, kafan na cabewa. Bai da Allah komi ba, bai san abin da ke ciki ba. Wani kafan shi gidan mazinata yake zuwa da shi, amma yana da lafiya. Wani kafan shi yana zuwa sata da shi, yana da lafiya. Wata ta je ta yi rawa wanga ranar Lahadi wurin aure, ta gaji, ba ta yi magrib ba ta yi lisha ba, ta kwanta ba ta tashi gobe shi ƙarfe 8 asuba ya wuce ta. Amma Allah ya bata tana siyanta. Yaron ga bai komi ba, ko ba haka ba? Allah ya jarabce shi, ganin dama Allah ne bayan Allah. Allah ya jarabce shi ne saboda ya jarabce imaninmu. Wanga yaro da ya taba, mun duba yaro, mun kula da yaro ko ba mu kulawa da yaro? Ko ina jama'a ne sun cika. Wallahi, wanda ya yi da wanga yaro rowa, kai ma kana da digiri. Rowanka ya fi Isa. Ba Annabi Isa ba, akwai wani Isa cikin adab. Shi sananin rowan shi bayan Allah, huci ma bai yi da kyau, shi dan jarabi, wai bai so hucin shi ya kare bayan Allah. Bayan Allah, gurguje ba lokaci. Wanga yaro da za masa jinya ana neman 8,000 Ghana cedis. Kun wanga jama'a da muka tara, da mu use wanga opportunity ne mu tara dukiya bayan Allah. Gobe mu ga yaro nan na shekawa, yana gudu, yana zuwa ba don komi ba, saboda tada tutan Ahlus Sunna wal Jama'a.
Allahu Akbar.
Bayan Allah, a gurguje ba lokaci, muna neman mutane 80 ko?
Na'am.
100 100 Ghana cedis. Kana bayarwa ka ce, Allah, ni nawa yaran ban da kuɗin irin wanga jinya, Allah ka kiyaye mini su.
Amin.
Don ba ganin dama ba so iyayen ba ne Allah ya jarabce su. To bayan Allah, gurguje ba lokaci, za mu